Wani hadisi shi ma maganganu suke tasowa a kansa, kuma na ga ya kamata a faɗakar da al'umma wannan hadisi. Shubha akan hadisin da yake cewa qiyamu sa'ati inda haramil gulam, tashin alkiyama yayin da wannan yaron ya girma ya tsufa. Wannan hadisi an Anas bin Malik, daga Anas bin Malik, anna rajulan min ahli al-badiya. A cikin wannan masarar da farko, min ahli al-badiya, cewa wani mutum daga ahalin badiya, irin mutanen ƙauye, hakan nabi sallallahu alaihi wasallam, ya zo annabi alaihi salatu wasallam, fa qala: ya rasulullah, ya ce ya ma'aikin Allah, mata sa'atu qa'ima, yaushe ne alƙiyama za ta tashi? Qala waila, annabi alaihi salatu wasallam ya ce kai su wannan ai ba abu ne da za a yi tambaya a kai ba, kai dai kai aiki kawai, kai aiki, ba ruwanka da lokacin da alƙiyama za ta tashi, kai aiki kawai. Amma annabi alaihi salatu wasallam sai ce da shi: wa ma a'adatta laha, amma me ka tanadar mata to? Qala, sai wannan mutum ya ce: ma a'adattu laha illa inni uhibbu Allah wa rasulahu. Ba abin da na tanadar wa alƙiyama sai dai ni ina son Allah kuma ina son manzon Allah. Allah ka sanya mu cikin masu son Allah da manzon Allah. Annabi alaihi salatu wassalam qala, sai ce da shi: innaka ma'a man ahbabta. Alhamdulillah, kai kana tare da waɗanda kake, duk wanda kake son sa su kana tare da shi. Wannan kenan annabi alaihi salatu wassalam ya tabbatar masa da abin da yake kai ke ƙara dage dantse akan san Allah da san manzon Allah. Kuma wannan shi ya nuna mana dukkanin wanda ka fifita a rayuwa kake son sa, to kana tare da shi. Kamar yadda za ga mutum ya yi askin irin na askin balatoni din, askin balatoni, to in ba san balatoni kake, me zai sa ka yi askin balatoni? In dai ba san sa kake har zuciya ba. Wallahi duk wanda kaga ya yi askin balatoni, to yana son balatoni har abada, sai dai in ya tuba ya daina. Kuma kana abu masa, wallahi da san sa za ka tashi. Wannan aski sunansa alƙaza'u, alƙaza'u. Tuntuna annabi ya ba mu labarinsa, ya ce yara ƙanana ma kada a yi musu wannan aski. Ƴan ƙananan yara ma waɗanda ba su san me suke a rayuwa ba, annabi ya yi shekara da musu shi a kwashe nan gefen, a bar wannan fara, kwashe can fara, a bar wancan fara. Kana zato kai kake kira ba kai kake kira ba, kana zaton yanzu ya zo, a'a. Tun lokacin annabi alaihi salatu wasallam, yana tun lokacin jahiliya ma ana yin sa. Annabi alaihi salatu wasallam ya zartar da shi kuma ya tsawa a kansa. Mutum da ya dan mutunci, wanda yake ganin babansa da babarsa da mutum kai bilahi ko sun mutu a cikin unguwarsu, ɗin da yana ganin wani da mutunci ba ya yi wannan aski ba. Balle ka ga amma a yanzu a zamanin nan da Allah ya kawo, ka ga mutum a gidansu zai farka, a ciki zai tashi, ya fito ya koma, amma da askin balatoni a kansa. Amma ya sai daga ya siyo irin rigar da an sa balatoni, amma ba zai iya saye ba sai a buga masa. Haka kenan yana tare da balatoni jasadan wa ruhan wa qalban, jiki da ruhi da zuciya gaba ɗaya ta tafi wani komai wani arni da yake ita ne shine masoyinsa. Allah ya shirya da su da mu gaba ɗaya. Fa qulna wa nahnu kadhalika, ija Anas bin Malik ya ce: ya Rasulullah, mu ma duk wanda muke son sa zai zama muna tare da shi, kamar yadda shi ma wannan bawan Allah yake son Allah, yake son manzon Allah. Mu ma ya Rasulullah, ai muna son Allah, muna son manzon Allah, mu ma za mu zama muna tare da wanda muke so? Qala na'am. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce: me zai hana kuna tare da wanda kuke so? To wannan bishara da annabi yayi wannan bawan Allah kuma ya wasu Anas bin Malik ba ta tsaya a kansu ba ilal abad. Kuma muna son ka Allah, kuma muna son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, banda so na zuciya da so na aiki, umarninka da hannunka. Allah ka ba mu ikon aikata umarninka, ka hane mu gaban aikata abin da kai hani, a barkar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ana sai ci gaba da cewa fa farihina yawma izin farahan shadidan. A wannan ranar sai muka yi farin ciki, farin ciki mai yawan gaske, kai farin ciki saboda annabi ya mana bishara, mun tabbata kuma muna tare da shi, kuma za mu tashi tare da shi saboda wannan bisharar da ya mana, saboda annabi la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, kuma baya faɗar abin da ba daidai ba ne, kamar kakaci. Da aka ce annabi mai kakaci, wata ran duka kalli wata tsohuwa to ko ce ke ga ba za ki shiga aljanna ba. Wannan tsohuwa hankali sai ya tashi, hankalin ta ya tashi, ta ba da gaskiya da Allah, ta ba da gaskiya da Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma tana da irin goman da annabi yake faɗe dangane da mu'minai, kuma yanzu ga shi an ce ba za ta shiga aljanna ba. Annabi ya ga hankalin ta ya tashi, ya ce zo, ba ana nufin totally ba za ki shiga aljanna ba, ana nufin duk macen da ta yi tsufa irin naki ba za ta shiga aljanna a irin wannan yanayin ba, sai an dawo da ita budurwa cikakkiya sannan za ta shiga aljanna. Ba wannan kakaci ne, ba wai ya faɗi ba daidai ba ne, mizah yi mata dan ya ga reaction ɗinta zai zama, sannan yi mata tasliya, ya nuna mata ba wannan abin da ya faɗa yake nufi a zahiri ba, ga abin da yake nufi. Kuma haka in ka shiga aljanna kana tsoho, to daɗin me za ka ji? Ba haƙora Ustaz, yaushe za ka iya tauna kifi da laham? Shekaru duk sun tura, ba ka iya bambance tsakanin zaki da ɗan gishiri-gishiri. Amma a da kai sha, a da ke shafa ya shekara 18, yawwa, a yawon ta ginu, kamin sai a ci aljannan da tsinke. Allah ya sa mu a ciki.
Amin.
Famar gulamu lil Mugira. To a nan mas'alar shubha ta. Famar gulamun lil Mugira, za ka samu wani yaro ya zo zai wuce a gaban Annabi alaihi salatu wassalam. Wannan yaron na Mugira ne. Wa kana min aqrani. Anas bin Malik ya ce sa'ana ne wannan yaron. Fa kana sai Annabi alaihi salatu wassalam ya faɗa, saboda ne ai har a yanzu bai ba wancan balaraban ƙauyen amsa ba, ko ya ba shi amsa? Bai ba shi amsa ba. Don da ya ce yaushe alƙiyama za ta tsaya? Duk abin da muka ji bayan ya biyo a wannan a tambaya ne a nawa bai ba shi amsa. To a nan amsar ta kuma a nan inda amsar take, a nan shubuhar take. Sai annabi ya ce in ukhira hadha, idan aka jinkirta wannan yaron, bi ma'ana yaron nan ya rayu bai mutu ba lokacin da yake ƙuruciya, falam yudrikahu al-haram hatta taqumu sa'a. In an raya yaron nan ya tasa ya girma, gabanin a ce ya tsufa ya zama tukub, to hatta taqumu sa'a, idan alkiyama ta tashi, alkiyama ta tashi. Amma za ka ji matsala, ya har yanzu alkiyama ba ta tashi ba? Don shekara nawa kaddara ma da wannan matsala? Shekara 1440 da wani abu. A nan kenan wani ya iya cewa kamar Masihawa, Kiristoci da Yahudawa da masu ba mulhidai waɗanda ba su da addini, masu son su ci mutuncin shugaba sallallahu alaihi wasallam, sa iya raba wannan maganar ga Annabi alaihi salatu wasallam, su kuma fahimtar da al'ummar shakun ji fa irin abin da Muhammadin nasu yake faɗi. Da yau gashi mutuwarsa shekara 1440 da, amma kuma har yanzu alƙiyama ba ta tashi ba, gashi muna ta rayuwa.
Ranar sai su a lankaya mummunan kalma da shugaban sallallahu alaihi wasallam. Mataki na ɗaya ke. Mataki na biyu, wani ya iya cewa wannan ƙarya aka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bai faɗi wannan magana ba. Dalilinsa, kai ma a hankalce in dai abin haka yake sai ka ce dalili me yasa? Dalili yukhalifu alwaqi'a, ya saba wa waqi, ya saba wa abin da yake afkuwa. Inda haka ne da tani mu ma ba a halicce mu ba, da tani ba a halicce mu. A shuba idan in takada ba'd hadha alhadith, an samu su wato hadisin da ya afwan ya zo a cikin Sahih Bukhari lamba ta 6171, sannan ya zo a cikin Sahih Muslim a lamba ta 2553. A ƙarƙashin wannan lambar na Sahih Muslim kuma ruwayoyi sun zo da dama, ana aƙalla kusan ruwaya guda takwas daban-daban daban, ban kasu ba saboda lokaci, saboda duk ma'anar da ya ci. A wata ruwaya ma an ce wani yaro ne ya zo wuciya gaban Annabi alaihi salatu wassalam mai suna Muhammad. Ruwayoyin da dama, amma dai duk ma'anar da ya ce, shi yasa na takaita a waɗannan. Saboda haka wasu sun yi nakadin wannan hadisin wadda annahu kadhibun, suka ce a wannan ƙarya ƙarya aka yi wa Annabi, ba don komai ba saboda abin ya saba wa wani, ya saba wa abin da yake hankali ba zai yarda da shi ba. لأن ذلك الغلام لو عمر 100 سنة, da cewa wannan yaron da Annabi ya magana a kansa, da cewa an raya shi shekara 100 ba da zalika hadis, bayan lokacin da Annabi alaihi salatu wassalam ya faɗi wannan magana, faqad waqa takziba hadha al-khabar ba'da qiyam as-sa'ati, ba'da shaykhukhatihi, bal ba'da mawtihi wa hatta al-yawm. Ai shi kenan suka ce ya abu lallai a ƙaryata wannan hadisin. Me yasa? Yaron kaddara ya kai shekara 100 a lokacin, amma ya girma ya tsufa, kai hamma bayan mutuwarsa, kai hamma yanzu nan da muke magana nan ya kiyama ba ta tashi ba. Wa kadhalika tu'jabu qawm, haka na wasu mutanen suna mamakin wannan magana, wa tunkiru li hadha alhadith sharif, kuma suna musun wannan hadisin mai girma. Wa qalu, suke cewa kaifa yukhbiru nabi sallallahu alaihi wasallam, ya Annabi alaihi salatu wassalam zai ba da labari bi anna sa'ata taqumu inda idrak al-ghulam al-haram, cewa kiyama za ta tashi yayin da wannan yara ya isa girmansa. Wa hadha ma la yusaddiqu, wa hadha ma la yusaddiquhu aqlun. Suka ce wannan abun ai hankali ma ba zai gaskata shi ba gabaki ɗaya. To, mun ji da'awar da jama'a, wasu daga cikin jama'a su, mun ji da'awar su. To amma shin wannan hadisin haka yake? Kaddarawa haka yake, me malamai suka ce? Aljawab a hadha alhadis maisuran jiddan. Jawabi akan wannan hadisin abu ne mai sauƙi mutuƙa gaya, ba wani abu ne da ya saba wa Alƙur'ani ba. Saboda a can ai in ka ɗau waccan magana, to Annabi alaihi salatu wassalam maganarsa ta saba wa Alƙur'ani kenan. Me yasa? Ai Alƙur'ani ya yi nuni da cewa babu wanda ya san lokacin da Allah zai tashi alƙiyama sai Allah shi kaɗai. Ayoyi da yawa sun zo akan wannan. Haka ne jami'i. Shi yasa Annabi alaihi salatu wassalam lokacin da Jibril ya zo, Jibril yake tambayarsa, har ya tambaye shi, ina tambayarsa yana ba shi amsa, yana tambayarsa yana ba shi amsa, har ya tambaye shi yaushe ne sa. Haka ne? Mai Annabi alaihi salatu wasallam ba shi labarin amsa cewa ne tambayar ya fi wanda ake tambaya sai. Haka ne jama'a? Wannan yana nuni da cewa Annabi alaihi salatu wasallam bai san lokacin da alkiyama za ta tashi ba. Kaddarawa ya sani a irin ganin da Allah ya yi da shi lokacin da ya Isra'i da Miraji, to ya sani ne, amma ka san cewa akwai abubuwan da Allah ya gana da manzon Allah ice ya sanarwa al'umma, akwai kuma abubuwan da ya gana ya asiri da shi da ya ce ya sanarwa al'umma ba. Amma wasu sun tafi akan cewa ya sani, To yana cikin irin wa'ancan abubuwan da ya sani bai sanarwa al'umma. Jama'a na tare da ni? Jami'a. Saboda haka a nan jawabin abu ne wanda yake mai sauƙi. Muƙaddara Annabi alaihi salatu wassalam a ƙarshen rayuwarsa, lokacin da ya hajjatul wada, gabanin ya wafati da 'yan watanni kaɗan, wato muna nufin shekara ta 10 da yin hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tunda a cikin ta yi hajjatul wada, dawowarsa kuma da 'yan watanni ya koma zuwa ga rahamar Allah subhanahu wa ta'ala. To idan ka ɗauki wannan shekara ta 10, فستكون سنة 110 هي آخر سنة تبين فيها كذب هذا الخبر. To shekara ta 110 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ita ce za ta zama shekarar da za ya zama wannan khabar din, wannan hadisin ya zama makzubi ne, ya zama ƙarya ke a cikin shekara ta nawa? 110. Saboda an yi shekara 100 kenan cin. Gashi kuma duniya tana nan bata tashi ba. Gashi kuma har yanzu mun zo muna ta dukan ƙasa ga yanan da ƙarfin mu, har wasu su zo nan gaba su ma su ta taka ta da ƙarfi, har kuma ka dawo ba ka iya taka. Tun kana fita a guje kadan an ce kai gudun ba za ka iya ba, har wata ran ma dai sai dai ka ɗaga ka tafiya, an ka taka sai kai sakunkuna, ko daga nan zuwa ƙofar masallaci sai ka huta. Wata ran ma sai ka zo mai kafa uku sanda, wata ran ma mai kafa huɗu, wata ran ma tafiya ta gagara. Allah ya sa mu gama lafiya, Allah ya sa mu cika da imani. Lakin alwaqi'u anna al-Bukhari wa Musliman qad sahaha hadha al-hadith. A hankalce kawai, mu ɗau hankali ya jama'a. Islam mun kiyasta mun ga cewa shekara ta 110 da wafatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, cikar shekara 100 kenan da faɗar wannan hadisi. To ya duniya take har yanzu? Sannan abu na biyu, Bukhari an haife shi a shekara ta 194 da wafatin manzon Allah, sannan ya mutu a shekara ta 256. Imamu Muslim an haife shi a shekara ta 206, ya yi wafati a shekara ta 261. To ya ake su suka zo suka inganta wannan hadisin? Ba su kalli cewa a wannan hadisin ya saba da waƙi ba? Jama'a, kuna tare da ni? Ya aka yi suka zo suka sa wannan hadisin? Ba su bar shi akan cewa wannan hadisin ƙarya aka yi manzon Allah ba, ba a gaya manzon Allah daidai ba, ƙirƙira aka yi, maudu'i. Ya aka yi suka zo suka inganta wannan hadisin ba da murur 146 sana? Saboda in ka ɗauki shekara 256 da aka haifi Bukhari, ka kwashe ka shekara 110, ita ce cikar shekara 100 na wancan hadisin ko, abinda zai baka saura shekara 146. Sun zo bayan wannan magana da shekara 146, amma kuma duk cikinsu kowanne ya ce a wannan hadisin ingantacce ne. A ko akwai wani abu kalla a cikin hadisi, ko wani abu da za a kalla a cikin hadisi. Wa ma'a zalika sahahu, wa laysa hadha faqat, bal sahahu jam'un min ahli al-ilm. Ba wai Bukhari da Muslim ne kawai suka ce hadisin ingantacce ba ne. Da yawa daga cikin malamai manya-manya, masana Allah, masana hadisin manzon Allah, masana fiqh, duk sun taba akan cewa hadisin ingantacce ne kuma daidai ne, kuma haka manzon Allah ya faɗa sallallahu alaihi wasallam. Kuma sun rawaito su a cikin littattafansu. Sannan tabi'ai sun yarda da waɗannan hadisan, waɗanda suke tabi'i tabi'ina ne su ma sun yarda akan wannan hadisan, illa mutumin da yake makaho ne shi a ɓangaren ilimi ya iya yin inkarin wannan matsala.
Ba akwai makanta ba za su sai kai ta inkari ƙarfe mun, saboda abin yana da ɗan yawa kan na maka lokaci ko lokaci ya yi da ɗan saura to. وهذا أدلة أو هذا أول فائدة نستفيدها من هذا التوضيح. Wannan shine farkon fa'ida a za mu fa'idanta da ita a cikin bayanin wannan hadisi. Ya aka yi tabi'ai suka yi da hadisi? Ya tabi'i tabi'i da suka yi da hadisi? Ya shugabannin da suka zo a baya, a imma a salih, suka yi da wannan hadisi? Duk su ba su iya gane cewa lokacin ya ƙure ba, hadisin abashi mataruki ne ko ba maudu'i ne, ƙarya aka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan fa'ida ta ɗaya da za mu fara fa'idantuwa ke. Fa in kana mushakkik, idan mai kokonto ya kasance, ya tafi anna al-Bukhari wa Musliman wa ghayrihim min a'immat al-hadith laysu majanin, fa alayhi an yuqarrira anna lahum tafsiran lil hadisi la yata'aradu ma'a al-waqi' wa lidhalika sahahu. A can wanda yake a makahun in zai ɗau Bukhari, Muslim, sauran tabi'ai, tabi'i tabi'i, a immatu salaf irin su Malik, su Ahmad bin Hanbali, su Abu Hanifa, su Imam Shafi, duk zai da sauran manya-manyan malamai da suka rawaito wannan hadisin, duk zai ɗauka shi akan mahaukata ne. Saboda in ba mahaukaci ba, ya za sai ba mahaukata ba, ya za sai da wannan abu? Ga lokacin da aka ce kuma ya wuce, kiyama ba tashi ba da shekara 146. In mutum ba mahaukaci ba ne, ya za ya rawaito wannan hadisi? In ko ya ga cewa to ba mahaukata ba ne, to zai dawo ya kuke cewa a kai ashe akwai wani tafsiri da aka yi waccan maganar ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba annabi yana nufin hakikanin wannan abin da ya faɗa ba ke. Duk wanda ya ɗauka ita ba akan cewa wayannan mutane sun yi daidai, to ya san cewa akwai wani tafsiri da aka yi waccan magana ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ba wai mujarrad da yaron nan ya girma, su kuma waɗancan mutanen ya zama ba za su ga girmansa ba saboda tsufa ya riskan musu, da lokacin su yayi sun mutu, da sun mutu wannan lokacin alkiyama ta tashi kenan gaba ɗaya. فلا مانع بعد ذلك من أن يستضيف هذا التفسير، ولا مانع بذلك من أن يستضعف هذا الحديث. بابا أبو الذي هنا أول يشي أن يستضعف هذا الحديث، يرون أن الحديث، لكن لا يحق له أن يوهم أن البخاري ومسلما وممن صحح الحديث كانوا غافلين عن هذا النقد الواضح. Ba wanda zai hana ka kaje kai nakadin hadisi, ka je kai ta yi, amma ba za ka iya rayawa akan cewa Bukhari da Muslim da sauran malaman da suka rawaito hadisin ba su san cewa wannan nakadin zai biyo su ba, ba su san cewa yaya za a yi su rawaito wannan hadisin bayan lokacin da annabi ya faɗa ya wuce, kuma duniyar ba ta tashi ba, kuma su ce jama'a za su bar su haka sunan ba tare da an soke su akan wannan hadisin ba. A sun sani, sun sani, saboda tun a lokacin da suka hawaito hadisin ga mun faɗa shekara 146, yanzu muna shekara ta 1442, kuma har yanzu na kaɗan ake waɗanda suke makafi ne a ɓangaren. كأنه هو الوحيد الذي اكتشف أن القيامة لم تقم رغم موت الغلام منذ قرون. Kai ka ce mai irin wannan ra'ayin shi ya gano cewa alkiyama ba ta tashi ba lokacin da wannan yaro ya kai girmansa, ko kuma lokacin da shekara 100 ta cika bayan faɗar annabi alaihi salatu wassalam da wannan magana. Fa idza raja'na lit tafsir, idan muka koma tafsirin wannan hadisin, awwalan ذكر الإمام البخاري والإمام مسلم، الإمام البخاري والإمام مسلم سن أبدا هذا التفسير، تفسير wannan hadisi fi sahihai ma cikin ingantattun da ta ba su guda.
Amin kalami Hisham bin Urwa bin Zubair, ya fi daga cikin kalam magana kan Hisham bin Urwa bin Zubair al-mutawaffa 1045. Hisham bin Urwa bin Zubair ya mutu shekara ta 145 da wafata da hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A kenan shi ma ya yi idrakin maganar, amma ya aka shi ma ya rawaito irin wannan hadisi? Ya girma magana ta kusan shekara 35 ko jami'a. Yace kamar yadda Imam Muslim ya faɗa, حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة وأبو كريب قال سكتي حدثنا أبو أسامة، أبو أسامة يا زنتر عن هشام daga Hisham, an Ali daga babansa, an Aisha radiyallahu anha daga Aisha, Allah ya kare da a gare ta, kala tace: كان الأعراب إذا قدموا على رسول الله صلى الله عليه وسلم سألوا عن الساعة. Idan larabawan ƙauye suka zo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suna tambayansa dangane da yaushe ne alkiyama za ta tashi. Matasa ta ce, ya Rasulullah, yaushe ne tashin alkiyama? Fa nazara ila hadasa insani minhum, sai kalli yaro a cikinsu, mutum wanda yake yaro ƙarami wanda ya fi su ƙarancin shekaru, sai kalle shi. Faƙala, sai ce: inna ishadar gulamu, tun wannan yaron ya rayu, lam yudriku haramu, wato ya zama girma bai cin masa ba, bai tsufa ba, ko kuma mutuwa ba ta zo masa ba lokacin da yake yaron, qamat alaikum sa'atukum, qamat alaikum sa'atukum, alƙiyama ku ta tashi. Hadisin farko jama'a, abin da ya faɗa shine cewa in ukira hada falam yudriku al-haramu hatta taqumu as-sa'a, hatta taqumu as-sa'a, har alƙiyama ta tashi. Anan kuma sai ya fito da abun wara-wara, ya ce qamat alaikum sa'atukum, inda yaron nan ya girma, bi ma'ana ba dai za ku riski lokacin da yaron nan zai girma ya zama babban mutum ba, har ya tsufa ya zama kuna raye. To qamat alaikum sa'atukum, ku ba alkiyama ku ta zo, alkiyama ku ta zo. Izan wannan Hisham bin Urwa bin Zubair a yadda ya fassara hadisin sai ya ce mautukum, bi ma'ana qamat alaikum mautukum, bi ma'ana sa'atukum mautukum, mutuwar. Ba yadda za a yi wannan yaron ya girma ya zama kuna tare da shi, ya zama har ya girma ya tsufa ya zama kuna tare da shi kuna raye, lallai lokacin ku ya yi Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓi. Izan falau kana al-Bukhari la ya'i min al-kalam shay'an, da Bukhari ko da Imam Muslim su kiyaye komai daga wannan ba. Fala yadru fa anna sa'ata lam yakun ba'da mawtil gulam, kuma ba su riski cewa wannan alkiyama da annabi ya faɗa ba ta afku ba bayan mutuwar wannan yaron. Faqad bayyana lahu Hisham bin Urwa hadha al-ma'ana al-wadi. To Allah ya kawo Hisham bin Urwa, dama ya rigaye su, ya gabace su, sai da yawa bati masu suka zo ya bayyana wannan magana. Wa huwa anna ma'anar hadis, ma'anar hadisin, lam yahrum zalika al-gulam hatta yamutu sa'i. Wannan yaron ba da ra'ayi ya rayu ya kai wannan lokacin na ya girma, hatta ya mutu sa'i, har dai sai lokacin mutuwar mai tambayar ya yi ya mutu. Wal mautu huwa sa'atu kulli insani, ita kuma mutuwa ita ce sa'a alkiyama ta kowane mutum. Fa mawtihim ma'ana ta'alluqu qiyam sa'a bihim kama fil hadith, in kana fi sanadihi maqalun man mata qamat qiyamatu, tare da cewa kiyamarsu tana ta'allake ne da mutuwarsu, Kamar yadda ya zo a cikin hadisi, tare da cewa akwai maganganu akan sanadin hadisin da yake cewa man mata qamat qiyamatu, wanda duk ya mutu alƙiyamarsa ta tashi. Wa ma'anahu fi sahihi tu'ayyidu nususul kathira. Amma ma'anar hadisin, ko da cewa a isnadin hadisin akwai maganganu, amma ma'anarsa ma'ana ce kyakkyawa, kuma nassoshi masu yawa sun karfafe ta. Bakar sallah Alkamatu radiyallahu anhu ala janazatin, daga cikin hujjojinsa suka karfafe ta, wata rana Alkama ya yi sallah tare da jama'a, fa qala, sai ce: amma za qaddamat qiyamatu, amma wannan fa da kuke gani da ni'imar sallah, kiyamarsa ta zo. Amma haza faqad qamat qiyamatu, afwan, faqad qamat qiyamatu, amma wannan da ni'imar sallah alkiyamarsa ta zo, kamar yadda ya zo a cikin littafi mai suna Alkuna wal Asma Liddawlani, mujallabi na 2, shafi na 930, lambar hadisin 1626. Kuma ya zo a cikin Al-Maqasid al-Hasana Lis-Sakhawi, mujallabi na 1, shafi na 671, lambar hadisin 1184. Wa bawwaba Imam al-Baghawi, Imam al-Baghawi shi ma ya yi babi fi sharhi sunna a littafinsa mai suna Sharh Sunna, sai ya ce: babun qaulin lahi azza wa jalla wa ma amru sa'ati illa kalamhi al-basar. Da kabarin alkiyama ba bai ba kasance ba sai kamar kyaftawar ido. An za ta zo kamar kyaftawar ido ne ta zo ta wuce. Allah yana nuna maka kusancinta, kamar yadda ya ce iktarabatu sa'a wa shaqqa al-qamar. Tun annabi bai yana Madina, Makka, bai hijira ba, aka yi inshiqaqul qamar, aka yi inshiqaqul qamar tun lokacin. Amma Allah ya ce iktarabatu sa'a, alƙiyama ta kusa. Nan ma wata ran wani ya ya baya shi, to ai alƙur'ani ma shi ma ya yi ƙarya, saboda Allah ya ce iktarabatu sa'a wa shaqqal qamar, yaya za a ce alƙiyama ta zo saboda kawai a wata ya riga ya tsage da umarni na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? To kuma Allah ya ce alƙiyama ta kusa, ga shi shekara 1442 ya bata zo bayan yanzu. Shi ma alƙur'ani wannan ayar ba sa mata red Bible, sa mata red Bible, ba daidai ba ce, bai gyara a kanta. Wa anna man mata faqad qamat qiyamatuhu, shi ba dukkanin wanda ya mutu to fa alqiyamarsa ta. Qala annabi sallallahu alaihi wasallam an yaqula lahum, annabi alaihi salatu wasallam ya nufi ya faɗa da su: idza man taha qarnukum qamat sa'atukum, yayin da karnin ku ya kare, bi ma'ana shekara 100 ta karnin ku ta zo ta kare, to alqiyama ku ta tashi. لأن الإنسان أول ما يموت ينقل من الحياة، domin cewa ɗan adam farko yana mutuwa an cirar da shi daga rayuwa ta duniya ila hayatul akhirah, zuwa rayuwa ta lahira. Kuma wannan wa hadha mu'minun bi qiyami wa qurb sa'ati, yana nuni da kusantowar alkiyamarsa. Wa yu'ayyidu ma sabata fi sahih, har ila yau ina ƙarfafa abin da ya zo a cikin ingantattun littattafan nan guda biyu: innal qabra awwalu manazil al-akhirah, kabari shine farkon mazauni na lahira. Fa inna jaminhu, duk wanda ya samu tsira daga musibar da take cikin kabari, fa ma ba da hu aisaru minhu, to abin da zai zo bayan kabari lokacin da za a busa ƙaho a fito a tashi kiyama ya fi sauƙi da abin da yake cikin kabari. Ma'ana duk mutumin da ya ga mai kyau, ya ga abu mai kyau, ya ga alamar Allah ya ji kansa a cikin kabari, to ya tabbata abin da zai zo masa na ranar alkiyama shi ma mai sauƙi. Wa in lam yunja minhu, amma an ba mutum bai samu tsira daga cikin musiba da azaba da fitina ta kabari ba, fa ma ba da mu ashaddu minhu, to fa abin da zai zo bayansa ya fi tsanani fiye da abin da ka riska a cikin kabari, kamar yadda Ibn Majah ya fitar da shi da kuma Imam Hakim a cikin Mustadrak shi ma ya fitar da wannan hadisi. Idan sai bayyana mana a cikin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Abin da yake nufi da wannan hadisin cewa ba wai ana nufin kiyama za ta tashi gaba ɗaya ba. Kai ne tambayar, ku masu tambayar ba za ku ƙetare shekara 100 ba, lokacin ku ya ƙare ko mutu, saboda haka mutuwa ku shine ƙaramin tashi na alƙiyama. In Allah ya saboda lokaci za mu shiga matsala ta biyu in Allah ya nuna mana sati mai zuwa. Kullu qawli hadha, astaghfirullah li wa lakum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.